An ja hankalin ɗan kwangilar da ke ginin titin Abuja zuwa garin Lokoja. Gwamnatin jihar Kano za ta horar da matasa kimanin 50,000. Wani bawan Allah a Jigawa ya koka kan yadda aka sace 'yarsa kuma aka sa ta ta rungumi addinin Kiristanci a bisa dole. Mai kallo sauraro, barkanmu da wannan lokaci na cikakkun labarai daga nan NTA Hausa. Sunana Adamu Abdullahi. Gwamnatin tarayya ta nuna rashin jin daɗinta kan yadda ginin titin Abuja zuwa Lokoja yake tafiyar hawainiya, inda aka hori ɗan kwangilar da ya gaggauta gudanar da aikin sa domin kammala shi cikin lokaci. Hafsat Ahmad tana da cikakken rahoton.
Aikin gyaran hanyar Abuja-Lokoja an bayar da shi ne a shekarar 2022 ga kamfanoni huɗu daban-daban, inda ake sa ran kammala aikin nan da watan Afrilun shekarar 2026, amma yanzu sauran watanni 3 kacal kafin wa'adin ya cika. Sashen Abuja-Lokoja na 4A ya kai sama da kashi 22 cikin ɗari, yayin da aikin maɓuɓɓugar hanyar Lokoja-Benin sashi na ɗaya mataki na ɗaya da biyu daga Obajana Junction zuwa Okene wanda kamfanin CGC ke gudanarwa ya kai kashi 38.4 cikin ɗari. Wasu daga cikin kamfanonin da ke gudanar da ayyukan sun danganta jinkirin aikin da matsalolin rashin biyan kuɗaɗen takardun shaida, sarrafa zirga-zirga da samun damar shiga wurin aikin waɗanda suka ce suna hana sanya siminti yadda ya kamata, kuma hakan ya haifar da cikas da jinkiri wajen kammala aikin. Mataimakiya ta musamman ga Shugaban ƙasa kan hulɗar al'umma yankin Arewa ta Tsakiya Dr. Abiodun Ese ta ce wannan ziyarar sa ido ana yin sa ne domin tantance ci gaban da aka samu daga lokacin da aka soma aikin zuwa yanzu, inda ta buƙaci kamfanonin da ke aikin su ƙara azama wajen kawo kayan aiki da tabbatar da cewa aikin ya kammala kafin wa'adin da aka tsara.
Mutane na jiran kammala wannan aikin domin sauƙaƙa zirga-zirga, don haka muna kira kada mu dawo mu tarar da aikin na tsaye wuri ɗaya. Muna tabbatar muku da jajircewar shugaban ƙasa kuma muna fatan ganin sauyi cikin gaggawa.
A yayin ziyarar, wasu ayyukan manyan titin gwamnatin tarayya ma an duba su, ciki har da buɗe wani aikin taimako na musamman da aka yi domin magance illar ambaliya da ta lalata gaɓar hanya a kan titin Itobe-Ayigba da ke jihar Kogi.
Hukumar kula da manyan tituna ta ƙasa FERMA ta ƙaddamar da wani shiri na gyaran titunan ƙasar nan domin kare lafiya da dukiyar waɗanda ke amfani da titin. Shirin wanda aka yi masa laƙabi da Kula da Hanya. Shirin an ƙirƙire shi ne da zumar wayar da kan al'ummomin da suke tsugune a gefen manyan titunan ƙasar nan domin su ba da tasu gudunmuwar wajen kula da titunan ƙasar nan. Muhammad Yahaya yana ɗauke da cikakken labarin.
Ramuka kan manyan tituna, toshewar magudanan ruwa da dogaye da ƙananan ciyayi a gefen manyan titunan Najeriya na ci gaba da zama barazana ga direbobi, inda hakan ke haddasa haɗurra, asarar rayuka da dukiyoyi. Domin inganta tsaro da lafiyar hanya, Hukumar Kula da Gyaran Manyan Hanyoyi ta ƙasa wato FERMA ta ƙaddamar da wani shiri na musamman a jihar Katsina, inda ta ɗauka kuma ta tura ma'aikata guda 50 na wucin gadi domin gyaran ramuka da sare ciyayi a gefen hanyoyin Katsina, Dutsin-Ma da Ƙanƙara.
Akwai ramuka da za a cike. In an cike ramukan, kaga zai taimaka wurin a samu sauƙi. Motocin da suke bin hanya za su samu sauƙi, za a samu sauƙin accident da sauƙin lalacewar motoci. Sannan kuma za a yi clearing, za a sassare waɗannan itacen da suke gefen hanya. Nan kuma za a samo wa matasa aikin yi, wanda kaga zai taimaka wurin tattalin arziki.
Wannan gaskiya initiative ne mai kyau da FERMA suka zo da shi, wanda zai taimaka wajen samun tsaro da sama matasanmu aiki da kuma rage hatsarurruka a hanyoyinmu.
Wasu daga cikin masu amfani da hanyar sun yaba da wannan mataki na hukumar, inda suka bayyana cewa hakan zai sauƙaƙa yawaitar gargada da ramukan titi, haka zalika da rage yawan haɗurra da ke faruwa a manyan tituna.
Kusan sama da shekara 15 ina bin wannan hanyar. Ba ƙaramin daɗi muka ji ba yau da Allah ya ba gwamnati damar yin wannan aiki.
Alhamdulillah, titi yana gyaruwa, ana gyara shi da ya kamata. Mun gode da wannan gwamnati, Allah saka alkhairi.
Wannan shiri na daga cikin ƙudurin gwamnatin tarayya na tabbatar da cewa dukkan manyan hanyoyin ƙasan na cikin yanayi mai kyawu da dacewa da amfani. Haka zalika, wannan aiki na hukumar zai rufe tsawon kilomita 50 na hanyar da ta kasance cibiya da ke haɗa kasuwanci tsakanin Katsina, Dutsin-Ma, Kankara da sauran jihohi. Daga nan Katsina, Muhammad Yahaya, labaran NTA.
A nan kuma, ma'aikatar cigaban kiwon dabbobi ta ƙasa ta karɓi wani shiri na kimiyya da zai magance cututtukan dabbobi da kuma hana yaɗuwarsu a tsakanin ƙanana da manyan dabbobin ƙasar nan. Ministan cigaban kiwon dabbobi na ƙasa, Idi Muktar Maha, shine sanar da haka a lokacin ƙaddamar da kwamitin da aka ɗora wa alhakin samar da wannan fasahar kimiyya, inda ya tabbatar da cewa nan da shekara ta 2030 irin waɗannan ciwuka za su zamanto abin tarihi. Halima Muhammad tana ɗauke da cikakken rahoton.
Najeriya na da adadin awaki miliyan 234 da tumaki miliyan 74. Duk waɗannan na fuskantar barazanar kamuwa da munanan cututtukan dabbobi masu tsallaka iyakoki, wanda ke haifar da babbar barazana ga rayuwar makiyaya da ƙananan manoma, tare da sa rauni wajen samun abinci mai gina jiki ga 'yan ƙasa. Sakamakon waɗannan alƙaluma da ke tayar da hankali, ƙwararru da ma'aikatar bunƙasa kiwo sun shirya taro don cimma manufa guda ta kawar da cutar da ke da barazana ga awaki da tumakin ƙasar nan. Ministan bunƙasa kiwo, Idi Muktar Maiha, ya ce ma'aikatar za ta tallafa wajen ganin an magance cutar don samun nasara a fannin kiwo a ƙasa baki ɗaya. Daga cikin ayyukan da ake sa ran yi akwai ba da shawarwari kan dabarun rigakafi da tsare-tsaren da suka dace don kauda haɗarin cutar, da ƙarfafa tsarin sa ido da gano cututtuka, da inganta sarrafa bayanai, da kuma sauƙaƙa haɗin gwiwa tsakanin sassa daban-daban.
Gwamnatin jihar Kano ta shirya tsaf domin ba da horo kan sana'o'i daban-daban ga ɗimbin matasa kimanin 50,000 domin tabbatar da cewa sun tsaya da ƙafarsu. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, shine bayyana haka a lokacin bikin yaye matasa 2,200 waɗanda suka karɓi horo kan sana'o'i daban-daban har guda takwas. Abdullahi Mustapha yana da cikakken labarin.
A kullum muna karo da hidindimun ka gare mu.
Zainab Muhammad ke amfani da waken baka wajen bayyana godiya ga Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa bijiro da shirye-shiryen tallafawa matasa a jihar Kano. Fannonin sun hada da kiwon kaji da kiwon dabbobi da dashen bishiyoyi da fasahar sadarwa da tuƙin mota da shirya fina-finai da kuma aikin jarida, wanda matasa 2,260 suka samu horo. Baya ga kuɗi, kowannensu ya samu tallafin kayayyakin aiki domin fara sana'ar da ta dace da horon da ya samu. Gwamna Yusuf ya bayyana cewa wannan na daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka wajen sanya matasa su zama masu dogaro da kansu, wanda hakan ne zai rage rashin aikin yi da kuma aikata laifuka. Ya kuma sanar da cewa an kammala shirye-shirye wajen horar da matasa 50,000 a fannoni daban-daban a wannan shekara.
Muna nan tare da ku, ku za mu ci gaba da tallafawa, ku za mu ci gaba da taimakawa domin ku ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Kano da ci gaban jihar Kano in Allah ya yarda.
Gwamnan ya kuma miƙa takardun kammala karatu ga matasa 10 da suka samu digiri na farko da na biyu a fannonin kiwon lafiya a wata jami'a ta ƙasar Cyprus ƙarƙashin ɗaukar nauyin gwamnatin jihar Kano. Ya sanar da cewa gwamnatin jiha za ta ɗauke su aiki dukkaninsu domin ƙarfafa fannin lafiyarta. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
A nan kuma, ɓangaren harkokin shari'a na jihar Kaduna ya fito da wani sabon tsari na gudanar da harkar babban kotun jihar ta Kaduna domin ƙarfafa fannin na shari'a. Muhammad Isa Aliyu yana ɗauke da cikakken labarin.
Tsawon kusan shekaru 20 kenan dokokin gudanar da shari'a a babban kotun jihar Kaduna ba a sauya su ba, sai dai kuma Sakamakon shigowar sabbin fasahohi da kuma sauye-sauyen tsarin zamantakewa sun sa an sabunta wa'annan ƙa'idoji domin dacewa da zamani. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da kundin dokokin, babban alkalin jihar ta Kaduna, Mai Shari'a Muhammad Tukur Mu'azu Aliyu, ya jaddada mahimmancin ƙa'idojin kotu a matsayin tubalin tafiyar da adalci ga al'umma baki ɗaya. Dokokin shari'ar ta shekarar 2025 sun ƙunshi shari'ar kotu ta yanar gizo, amfani da hanyoyin sasanta rikice-rikice ba tare da shiga ɗakin shari'a ba, da kuma saka sabbin alamun inganci a takardar rantsuwar kotu domin tabbatar da sahihancinsu. Ana sa ran sabbin dokokin da za su fara aiki daga ranar 19 ga watan Janairu shekarar 2026 za su ƙara inganci, rage jinkiri a shari'o'i tare da daidaita tsarin shari'a a jihar Kaduna da nagartattun ƙa'idoji da fasahar zamani. Daga nan Kaduna, Muhammad Isa Aliyu, labaran NTA.
To, kafin ɗora za mu karɓi waɗannan saƙonnin, muna nan dawowa.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Barkamu da dawowa. Wani mazaunin garin Hadeja a jihar Jigawa, Malam Abdulhadi Ibrahim, ya buƙaci da a yi masa adalci dangane da ɓacewar 'yarsa shekarar 16, Walida Ibrahim, shekaru 2 kenan da suka gabata. Matashiyar ana zargin cewa an ganta a wani wuri can wajen jihar ta Jigawa, inda aka yi mata aure kuma aka tilasta mata karɓar addinin Kiristanci a bisa wani dalili na sa'insa. Ali Adamu yana ɗauke da cikakken rahoton.
Abdulhadi Ibrahim ya shaidawa labaran NTA cewa 'yarsa Walida Ibrahim ta ɓace daga Haɗeja shekaru 2 da suka wuce, lamarin da ya jefa iyalin cikin tsananin damuwa da ruɗanin zuciya na dogon lokaci. Ya yi iƙirarin cewa an gano yarinyar a kwanan nan, inda kuma ake zargin an aurar da ita a wani yanayi da iyalan ke ganin na tilastawa, tare da wani jami'in tsaro mai suna Ifeanyi.
Kawai sai na ji kiran waya. Ina kiran waya, ina ɗagawa, sai aka tambaye ni, "Kai ne baban Walida?" Na ce, "Wace Walida?" "Walida 'yarka." Sai na ce, "Eh, ni ne babanta." Sai aka ce, "To, ga Walida za ku yi magana da ita, amma yanzu buƙatar mu ka zo za a yi maganar aurenta." Na ce, "Imanya maganar aurenta? Ni da aka ɗauke min yarinya nan ta nema ban samu ba."
Lauyan iyalin, Kabiru Adamu, ya yi kira da a gudanar da cikakken bincike na gaskiya da adalci, tare da roƙon hukumomi su bi umarnin hukuncin da kotun majistare ta Haɗeja ta yanke a baya, wanda ta bayar da umarnin a binciki lamarin tare da yin ƙoƙarin haɗa yarinyar da iyayenta.
Da ya ɗaga waya sai aka ce Ifeanyi ne Festus, amma ya ɓoye suna, ya ce sunansa Ifeanyi Festus. Kuma a doka, a bincike da aka yi, an gano sunansa Ifeanyi Uwe Onyewenyi. So saboda haka ya ce yarsa da take da ta ɓata ba ɓata ta yi ba, tana hannunsa tsawon wannan shekaru. Ya ce Walida? Ya ce to ya za a yi? Ya ce ga ya haɗa su da shi da ita, ya ji muryar ta, ya tabbatar ita ce, to zai turo ɗan uwansa don a tabbatar.
Mahaifin ya kuma yi zargin cewa raɗaɗin da ya biyo bayan ɓacewar Walida ya taimaka wajen jawo mutuwar mahaifiyarta watanni 2 da suka wuce. A halin da ake ciki kuma, rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da karɓar umarnin kotu, sai dai ta bayyana cewa a halin yanzu shari'ar ba ta ƙarƙashin huruminta domin ɓangarorin da abin ya shafa ba sa zaune a cikin jihar. Ali Adamu, labaran NTA.
Gidauniyar tunawa da abubuwan alheri na marigayi Sardaunan Sokoto ta gudanar da ba da wani horo na sati guda ga 'yan asalin jihar Jigawa a ci gaba da bikin ranar tunawa da irin ayyukan alkhairi da marigayi Sardaunan Sokoto ya wanzar a matsayinsa na Firaministan Arewa. Sani Labaran yana da cikakken labarin.
An buɗe horon bunƙasa ƙwarewar rayuwa na tsawon mako guda da gidauniyar Sardauna Memorial Foundation ta shirya a hukumance a jihar Jigawa domin matasa da mata daga sassan jihar. Shirin na ɗaya daga cikin jerin ayyukan da aka tsara domin tunawa da rayuwa, aƙidun shugabanci da kuma gadon marigayi Firayim Ministan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, wanda hangen nesansa ya ta'allaka ne akan sadaukarwa, jajircewa wajen tabbatar halin kan ƙasa da kuma ci gaba mai ɗorewa. Masu shirya taron sun bayyana cewa horon na da nufin farfaɗo da waɗannan kyakkyawan aƙidu tare da wayar da kan mahalarta game da bunƙasar kai, kishin ƙasa da kuma ƙarfin tattalin arziki. Shirin ya kuma yi daidai da manufofin gwamnati guda 12 na gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Umar Namadi, wanda ke baiwa koyon sana'o'i da ƙwarewa muhimmanci a matsayin babbar yaƙi da rashin aikin yi, rage talauci da kuma haɓaka tattalin arziki a cikin gida.
Use with market relevant skills, promote entrepreneurship, create sustainable livelihoods.
A nasa jawabin, Darakta Janar na Gidauniyar Sardauna Memorial Foundation, Abubakar Gambo Umar, ya bayyana cewa shirin haɗin gwiwa ne tsakanin gwamnatin jihar Jigawa da gidauniyar, wanda aka shirya domin girmama marigayi shugaban Arewa.
Young men and women, and indeed even elders of northern Nigeria towards those values.
Gidauniyar ta Sardauna Memorial Foundation za ta ci gaba da jajircewa wajen kare aƙidu da manufofin Sir Ahmadu Bello ta hanyar shirye-shirye da ke inganta rayuwa tare da ƙarfafa haɗin kai da ci gaba. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Sama da almajirai 1,000 ne suka amfana da kyautar kayan sawa da takalma a garin Gusau da ke jihar Zamfara. Ta goma shi ne daga rundunar sojin Najeriya da ke garin na Gusau. Wannan tagomashi yana daga cikin ayyukan jin ƙai da rundunar sojin da ke garin na Gusau ta aiwatar domin ƙara danƙon zumunta tsakanin rundunar ta soji da kuma al'ummar gari. Bello Sani na tafi da cikakken labarin.
Daga cikin ayyukan da aka tsara domin bikin ranar tunawa da 'yan mazan jiya, rundunar soji ta ɗaya da ke Gusau ta raba tufafi da takalma ga ɗaliban makarantun Alƙur'ani da ke faɗin garin Gusau, babban birnin jiha. Makarantun da dai aka zaɓa sun haɗa da Darul Qadiriyya Al-Usaimin yankin asibitin Shagari, makarantar Alƙur'ani ta Rabi'a, Sadiku Sadiq Islamiyya yankin Gadar Baga, Dalla Dalla Islamiyya, Nurul Islam da makarantar Sarkin Sharifai. Yayin miƙa kayayyakin ga waɗanda suka ci gajiyar tallafin, kwamandan rundunar soji ta ɗaya da ke Gusau, wanda babban limamin rundunar Mejo M Halilu ya wakilta, ya ce an bayar da tallafin ne a matsayin wani ɓangare na ayyukan tunawa da 'yan mazan jiya domin tallafawa yara marasa galihu da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin sojoji da al'ummar da suke zaune da suwa. Ya bayyana cewar baya ga tuna jaruman Da suka rasa rayukansu, rundunar sojin Najeriya na ci gaba da jajircewa wajen ayyukan jin ƙai da kula da walwalar fararen hula, musamman marasa galihu.
An yi shi ne kawai don Allah, saboda za mu yi tawassuli da wannan abin da muka yi, mu roƙi Allah ya ba mu nasara akan duk inda muke yin ayyukanmu.
Wasu daga cikin waɗanda dai suka amfana da tallafin sun bayyana godiyarsu ga rundunar sojin Najeriya bisa wannan kyakkyawan aiki, inda suka ce tallafin ya zo a kan lokaci kuma yana da matuƙar amfani.
Godiya ga shugaban sojojin jihar Zamfara, Allah ya kawo muna zaman lafiya cikin wannan jiha tamu.
Mun gode, Allah biya, Allah sa su gama lahiya, Allah ba su abin da suka biɗa.
Na ji daɗi sosai da suka bar, kuma na gode, Allah ba shi da abin da yake buƙata.
An kammala dai taron da addu'o'i ga sojojin da suka rasa rayukansu tare da kira da a ci gaba da zaman lafiya da fahimtar juna a tsakanin al'umma. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Ga labarin wasanni.
Coach Abubakar Karik ya ajiye aikinsa a matsayin mai horas da ƙungiyar FC Katsina Boys. Ya bayyana hakan ne a safiyar yau, inda ya ce duk da cewa dangantakarsa da ƙungiyar na nan yadda aka saba, sai dai wannan shawarar da ya yanke ta fi dacewa da ci gaban ƙungiyar. A wani labarin kuwa, dan wasan Super Eagles ta Najeriya wato Alex Iwobi ya bayyana cewa ƙasar Morocco za ta tsinci kanta cikin wani yanayi mai tsanani a wasan kusa da na ƙarshe da za a fafata na gasar cin kofin nahiyar Afirka na 2025-26. Ya ce ƙoƙarin da 'yan wasan baya da na gaba na ƙasar Morocco ke yi ya sa su cikin ƙasashen da za su iya lashe kambun gasar, sai dai ya nuna ƙwarin gwiwar cewa hankalinsu kwance yake, domin kuwa Najeriya za ta iya doke su. A wasanni guda biyar da suka gabata tsakanin ƙasashen biyu, kowannensu ya ci wasa biyu, yayin da wasa ɗaya ya tashi kunnen doki. A nahiyar Turai kuwa, ƙungiyar Real Madrid ta raba gari da mai horas da ƙungiyar nata wato Xabi Alonso bayan rashin nasarar da suka fuskanta a wasan ƙarshe na Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia. Ƙungiyar ta sha kashi ne da ci 3-2 a hannun ƙungiyar Barcelona, duk da cewa abokan karawar nasu sun samu jan kati a mintuna na 88. Xabi Alonso ya jagoranci wasanni 31 ne wa ƙungiyar Real Madrid, inda ya ci nasara a wasanni 22, wasanni huɗu suka tashi kunnen doki, sannan ya rashin nasara a wasanni biyar. A halin yanzu Alvaro Arbeloa ne zai riƙe ragamar ƙungiyar a matsayin kocin riƙon ƙwarya har ya zuwa lokacin da ƙungiyar za ta naɗa sabon mai horaswa. Ɗauke da labaran wasanni, Muhammad Yahaya.
Domin jin labarin ƙasashen ƙetare, muna tare da Umar Muhammad Kudan.
Madalla Adamu Abdullahi, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Ahmad Umar Kudan zan gabatar. An fara rufe gawawakin waɗanda suka rasa rayukansu a sakamakon zanga-zangar da ake gudanarwa a ƙasar Iran. Wannan da sauran wasu labaran ƙasashen ƙetare kamar yadda wakilinmu Yusuf Umar ya haɗa mana.
An gudanar da wannan jana'iza ne ta kimanin har jami'an tsaro da sauran mutane da suka ransu har kimanin guda 100. Jana'izar, rahotanni sun bayyana cewa ta sami halartar dubbannin mutane waɗanda suka halarta. Mafi yawa daga cikin waɗanda suka halarci taron wannan jana'izar sun kasance ne suna ɗaga tutar ƙasar ta Iran, inda suke jaddada muradansu na ci gaba da samun kasancewa ta tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawar fahimta a tsakanin dukkanin ɓangarori masu bambancin ra'ayi. Ƙungiyoyi dai da ke kare hakkokin ɗan adam na bayyana kaɗuwa kasancewar babu tabbas da zargi ko hasashe da ake yi na an rasa dubbannin rayuka sakamakon ƙoƙarin da jami'an tsaro suke ci gaba da yi na dakatar da wannan zanga-zanga. Sai dai a gefe guda hukumomi sun tabbatar da cewa 'yan zanga-zangar sun ɗauki doka a hannunsu, lamarin da ya kai su ga kashe wasu daga cikin jami'an tsaro, al'amarin da ya sa aka ɗauki mataki na daƙile wannan mummunar ɗabi'a. A daidai wannan lokaci dai hukumomi da ɓangaren shari'a Sun jaddada cewa za su yi dukkan mai yiwuwa wajen gudanar da harkokin shari'a ga dukkanin waɗanda aka kama ake kuma zargi nan ba da jimawa ba, tare da tabbatar da cewa sun fuskanci hukuncin da ya dace da su. A gefe guda kuma, al'umma na ci gaba da musanyar yawu dangane da matakan da hukumomi suka ɗauka a ƙasar ta Iran na dakatar da aikin dukkan wani al'amari da ya jibanci harkokin yanar gizo, lamarin da masu ruwa da tsaki ke ganin cewa wani ƙoƙari ne na daƙile ƙoƙarin da masu zanga-zanga suke yi don samun nasara. Kimanin dai awanni 132 kenan da a halin yanzu ake ciki da dakatar da amfani da wannan na'ura ta yanar gizo, lamarin da wasu ke ganin wata hanya ce ta karya masu zanga-zangar tare da daƙile watsa rahotannin irin illar da jami'an tsaro ake zargin su da yi a ɓangarori daban-daban kan masu zanga-zangar. Cikin wani jawabi da yi wa al'ummar ƙasar, Shugaba Mahmud ya bayyana cewa majalisar zartarwa ta ƙasar ta amince da ɗaukan wannan mataki ne na yanke dukkan wata alaƙa ko hulɗa ta jakadanci tsakaninsu da ƙasar ta United Arab Emirates, inda ya ce a halin yanzu ƙasar Somalia ta dakatar da wata dukkan alaƙa da ta jibanci harkokin bunƙasa tattalin arziki, haɓaka kayayyakin more rayuwa, kyautata harkokin tsaro da ma samar da kariya ga al'ummar ƙasar. Ya ce tun da farko sun yi irin wannan alaƙa ne da ƙasar ta United Arab Emirates bisa da kyawun zato cewa za su kare muradun juna. Ya ce amma a halin yanzu ba haka abin yake ba, kasancewar ƙasar ta United Arab Emirates ta bayyana ƙarara tana farin cikin kasancewarsu a rarrabe, su kuma suna ƙoƙari ne ci gaba da kasancewa a matsayinsu na ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ya ƙara da cewa rashin tattaunawa ko gudanar da harkoki kai tsaye da gwamnatin tarayya a ƙasar ta Somaliya yana nuni da irin yadda UAE ke yin katsalandan cikin harkokin siyasar cikin gida. Ya ce wannan ba zai yiwu ba, musamman ma a wannan lokaci da ake yawaita samun musanyar yawu da kuma nuna amincewa da ƙasar Isra'ila ta yi da ɓangaren ƙasar Somaliland. Ya ce babu shakka wannan abin ƙin amincewa ne, saboda su suna buƙata ne su ci gaba da kasancewa a matsayinsu na ƙasa guda. Hukumomi a ƙasar ta Somali sun jaddada cewa wannan kashe dukkan wata alaƙa da hulɗar jakadanci tsakaninsu da ƙasar ta United Arab Emirates wani ɓangare ne na ci gaba da kasancewarsu ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, tare da nuna ikon da suke da shi na kaucewa dukkan wani abu da ka iya zame musu barazana ko ƙalubalantar kyakkyawan tsarin da suke tafiya a kai, musamman ma a yankin baki ɗaya.
Ƙarshen labaran ƙasashen ƙetaren kenan, Malam Adamu, gare ka.
Domin jin yadda yanayi zai kasance a gobe Alhamis 15 ga watan Janairu shekara ta 2026, ga hasashen yanayi. To da haka muka kawo ƙarshen labaran a yau. Sunana Adamu Abdullahi.